Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode. Za ku iya samun mu a shafinmu na yanar gizo a www.muryarhouse24.com.ng domin samun wasu. Mun gode. Kada ku manta da yin subscribe na channel ɗinmu a YouTube, Muryar House 24 TV, ko kuma ku biyo mu a shafinmu na yanar gizo a www.muryarhouse24.com.ng domin samun wasu. Menene so da ƙauna? So da ƙauna wani shauƙi ne ko hali ne wanda ke kama da juna wurin tantance sa ilmanci, haka kuma aikace. Na san wasu za su yi mamaki akan cewar me haɗa addini da soyayya, turka shi. To ka sani, madara da zummar ilimin soyayya tatacce daga addinin Musulunci yake. Haka kuma duk wanda ya bi tsarin soyayya a Musulunci, ba shakka zai yi soyayya wacce take tatatta kuma amintatta, wacce babu yaudara ko ha'incin juna tsakanin masoya. Zuwa ga masoyiyata, ke tauraruwa ce a cikin duniya, haka kuma ke duniya ce ga wani tauraro. Zan so ki amince mu rayu tare a cikin shauƙi da ƙaunar juna. Zan kuma zo na karɓi naman barka da sallah. Barka da babbar sallah. Abubuwa uku. Ina son wasu abubuwa guda uku: rana da wata, sai kuma mafi soyuwa daga cikinsu a gare ni shine ke. Ina son rana ne domin ta haskaka mini safiya, ina son wata ne domin ya haskaka mini dare. Ina son ki ne domin mu rayu tare har abada. Barka da babbar sallah, masoyiyata. Ke ta daban ce. A lokacin da na fara ganin ki, sai da na rintsa idanuwa na domin fahimtar cewa shin a zahiri nake ganin ki ko kuma kawai kin gifta ne ta cikin tunanina. Lallai ke ta daban ce. Kina da wata baiwa wadda ba kowa ne zai gane hakan ba. Daga ciki akwai ta zazzaƙan murya da tattausan murmushi. Barka da babbar sallah. Ko kin san da cewa a lokuta da yawa kalmomi sukan gagari furtawa domin bayyanar miki da adadin yadda son ki yake ƙara mamaye zuciyata kullum. Ba na fata zuwan ranar da zan gaza wajen nemo kalmomin da zan furta miki cewa ina son ki. Kar da ki manta da ni a rabon naman sallah. Barka da babbar sallah, masoyiyata. Mu kasance a tare da juna. A duk inda kika je, ki tabbatar da cewa ina biye da ke, ko da ban zo a zahiri ba.
To ko zan zo miki a cikin bacci, ke ma za ki bayyana cikin mafarki na, mu kasance a tare da juna cikin wani lambu mai cike da furanni mabambanta launi. Begenki shine abin yi na a kullum. Barka da babbar sallah. Na shaƙu da sanki. A lokacin da gari ya yi duhu, iska mai daɗi ta fara kaɗawa, rassan bishiyoyi suka fara rangaji, a lokacin da mutane suka kwanta bacci, a daidai lokacin da dare ya tsala, a wannan lokaci nake fara aikin begenki. Na zauna ina tunaninki, na yi ta raira baitukan ƙaunarki. Tabbas na shaƙu da sanki. Idan na rasa ki, ban san yanayin yadda zan shiga ba. Barka da babbar sallah. Ke ce maganin damuwata. Da akwai wata da ganinta ko jin muryarta ke zamawa maganin da ke warkar da dukkan damuwata. Ba kowa ba ce face ke, hasken idaniyata. Ina yi miki barka da babbar sallah. Burina mu rayu tare har abada. Ba na fatan ci gaba da kasancewa cikin irin yanayin da nake ciki na kaɗaita ba tare da ke ba. Ni dai burina kullum mu rayu tare har abada. Tuni na yi wasan ki ɗaki da shimfiɗa mai kyau a cikin zuciyata. In na san kin riga kin san da hakan. Barka da babbar sallah. Kina da kyau masoyiyata. Shin wani ya taɓa sanar da ke cewa murmushinki abin so ne? Sannan kuma duk lokacin da kike yin murmushi, yakan mayar da fuskar ki tamkar wata fitila mai haske. Halimat, ke kyakkyawa ce. Hakan ya sanya ƙwaƙwalwata ta zana mini kyakkyawar fuskar ki a cikin zuciyata, wadda ta zamto abin nazarta a gare ni duk lokacin da nake zaune ni kaɗai a cikin kaɗaici a dare ko safiya. Ke ce abar sona. Barka da babbar sallah. Saƙe-saƙen zuci. A cikin dukkan mafarkin da nake yi bayan haɗuwata da ke, ban taɓa ganin wata rana da ta zo ta kuma wuce ba tare da na gan mu tare a cikin lambu mai sanyaya zuciyar masoya ba. Rayuwa ce mai daɗi da ke gudana a tsakaninmu. Ina fatan wannan rana ta bayyana a gare ni a zahiri ba a cikin mafarki ba kawai. Ina son ki. Barka da babbar sallah. Zan zamo miki farin ciki. Idan ya har ya kasance kin zamo hamada, to ni zan zamo teku domin na kwaranya a bisan ki, na samar miki da sanyin da zai sanya ki domin raba ki da zafi. A lokacin da kika kasance cikin jin yunwa, ni ne zan zamo miki ƙoshi. Zan zamo miki farin ciki a lokacin da yake cikin damuwa. Ki huta lafiya masoyiyata. Barka da babbar sallah. Haɗuwar mu ta farko. Tun daren jiya da na dawo gida nake ta faman saƙa tunani ta yadda aka yi wata ta sace mini zuciyata. To amma dama hakan shine burina. Faruwar hakan sai ya zamto tamkar wani al'amarin mafarki ne a gare ni. To amma a duk lokacin da na nutsu, na zurfafa a tunani, ina ji a cikin zuciyata wata rana za ta zama mallaki na. Kin kuwa san wace ce wannan? To ba kowa ba ce face ke, zumar zuciyata, farin ciki na. A yau sallah nake son na bayyana miki cewa ina son ki. Barka da babbar sallah. Zan so a wani lokaci tsautsayi ka iya sanyawa ki faɗa cikin wani waje da ka iya sanya ki a cikin damuwa. Tabbas ni ma ba zan so hakan ba, amma faɗawa mafi soyuwar son ganin kin a gare ni ita ce ki faɗa a tarkon sona, ya riƙe miki ƙafafuwa ta yadda ba za ki iya ko da motsi ba. Ina son ki. Barka da babbar sallah. Zuwa ga ma'aurata, samari da 'yan mata.
Kai ne abun alfahari na. Kar da ka ɗauki batun son da na ce ina yi maka a matsayin wasa. Akwai buƙatar da ka raba zuciyarka da kokwanto ko shakku akan haka. Kai ne abun sona, abun alfahari na a cikin dare da rana. Ina son ka zaɓin rayuwata. Barka da babbar sallah. Zan bayyana maka sirrina. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya sahibina. A yau ne nake so na ƙara bayyana maka matsayinka a gare ni. Tabbas, M Kabir, ka zamo wani jigo na ɗorewar farin ciki a cikin zuciyata. Fuskar ka ce abin da nake kallo na samu farin ciki cikin gaggawa. Kar da ka damu M Kabir Muhammad da rashin bayyana maka gaskiyar al'amari. Amma a yau ranar sallah kuma ranar farin ciki da murna. Nake son furta maka cewa ina son ka. Ina son ka M Kabir. Daga masoyiyarka Halimatu Sa'adiya, barka da babbar sallah. Ina jin farin ciki idan muna tare.
A kullum burina a ce gani ga ka. Ina jin farin ciki mara misaltuwa a duk lokacin da na gan mu a tare, ko na ji daddaɗar muryarka. Ina son ka masoyina. Barka da babbar sallah. Zumar soyayya. Lallai na yi babbar sa'a da samun haɗaɗɗen saurayi mai daddaɗan kalamai da iya shayar da masoyiyarsa ruwan zumar soyayya. Na yi murna da samun ka a rayuwata. Ina son ka M Kabir. Barka da babbar sallah.
Matuƙar so, zan kula da ke, zan share hawayenki, zan kawar da damuwar zuciyarki, zan nuna miki matuƙar so a zaman mu na tare idan kin shiga gidana. Ina son ki fiye da yadda nake furtawa a fatar bakina. Zan ci gaba da son ki har abada. Barka da babbar sallah.
Burina a kanka. Ina ma a ce mafarkina zai zama gaskiya. Ina ma a ce zan buɗe idanuwana na ganna a zaune a kusa da kai, cikin ɗakinka a matsayin matarka kuma uwar 'ya'yanka mai lura da dukkan walwalarka. Tabbas da a wannan rana farin ciki mara misaltuwa zai cika cikin zuciyata. Barka da babbar sallah. Ina cikin begenka. So abu ne da yake tudatar da zuciya, ya kuma cika ta da damuwa a wasu lokutan. Amma tun da na same ka, ka zama mini maganin warakar dukkan wata damuwa ta ta soyayya. Ina cikin begenka a kullum. Ka huta lafiya. Barka da babbar sallah. Abin alfahari na, da akwai wani guda da zuciyata take marari, wanda ke a cikin tunanina da idanuwana, wanda nake fata ya kasance a cikin rayuwata har abada. Kai ne abin son zuciyata, masoyina, abin alfaharina. Ina son ka M Kabir. Barka da babbar sallah. Ina cikin kewar rashin ganinka. Duk inda na shiga, a duk yanayin da nake ciki ina tare da tunaninka. Nakan yi kewar rashin ganinka a kusa da ni. Amma dai a kullum fata na bai wuce na zuwa ranar da zan kasance ni ce mai shirya ma abincin da zaka ci da kuma yi maka shimfiɗar wajen da zaka kwanta. Ina cikin kewar rashin ganinka masoyina. Barka da babbar sallah.
Ki riƙe alƙawari na, Halima, ina son ki san cewa so da kike gani tamkar taɓo ne. Adadin yadda kai tsalle ka fada a cikin shi, to fadadin hakan ne zai baka wahala a lokacin da ka tashi fitowa. Ina fatan mu riƙe juna da amana har abada. Ina fatan ɗorewa farin cikin ki. Barka da babbar sallah. Kira ga masoya a watan Ramadana. Yi wa masoyarka kyauta da kayan shan ruwa, hakan zai ƙara janyo maka martaba da ƙarin girmamawa daga wajenta da kuma 'yan uwanta. Tabbas wannan al'ada ce da ta shahara wajen ƙara danƙon soyayya a tsakanin saurayi da budurwa a ƙasar Hausa. Wannan ita ake kira da tushen barka da shan ruwa. Ke kuma za ki iya ba saurayin naki kayan shan ruwa domin samun lada da ƙaruwar soyayya tsakani ta hanyar faranta ransa. Kada ku manta, ana fara aika da kayan shan ruwa ne tun 10 ga watan azumi. Ana kuma ba da abubuwa ne nau'in su kayan marmari ko abubuwan sawa a baka, misali ayaba da gwanda da lemo da abarba da madara da bambita da sauransu. Allah ya bar soyayya har ya zuwa bayan aure. Amin. Menene ƙauna? Ƙauna tamkar so take, sai dai fa ta fi so aminci, domin ta ƙauna ba ta canza, kuma ta ƙauna ba a mutuwa a kanta. Ma'ana ba cewa lallai sai an auri wanda ake ƙauna ko sai an kasance tare da shi. In hakan ba ta yi ba, za a yi tashin hankali ko a fara zargin shi abin ƙaunar. Ta ƙauna ba haka take ba. Ko an yi nasarar samun abin ƙaunar ko ba yi ba, ana ci gaba da masa fatan alkhairi kamar yadda kake masa a baya. Kuma ita ƙauna ba ta kwaranyewa, rashin haɗuwa tsawon zamani bai kwaranyar da ita. Galibi abin da ke kawo ƙauna ɗabi'u ne, wato halayyar abin ƙaunar suke janyo zuciya zuwa ga ƙaunar shi. Kada ku manta da yin subscribe na channel ɗinmu a YouTube, Muryar Hausa 24 TV, ko kuma ku biyo mu a shafinmu na yanar gizo a www.muryarhouse24.com.ng.
Za ku iya samun mu a shafinmu na yanar gizo a www.muryarhausa24.com.ng domin samun wasu. Mun gode.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.